Abin da ya faru da jarumin masana'antar Kannywood, wato Maryam Yahaya, irin wanda ya faru da Momee Gombe ne, ita ma jaruma a cikin masana'antar Kannywood. Kamar yadda mutane suka sani cewa an dakatar da ita jarumar, ita Momee Gombe kenan, wanda kuma hukumar ta fina-finan Hausa wacce take samun jagoranci shugaba Abba Almustapha, jarumin masana'antar Kannywood, wanda ya dakatar da jaruma a take ganin wasu hotunanta da suke yawo a cikin kafafen sadarwa, wanda ya san su suke zuwa suke ɗaukar waɗannan hotunan a karan kansu a gidajen hoto, suke yin style kala-kala. Mai kallo, abin da ya fara cewa akan jarumar cewa idan mota kike nema ya kamata a baki, ki dakatar da shiga da irin wannan, ko kuma waɗanda suke neman a tura musu irin waɗannan hotunan ya kamata ku dinga tura musu direct ta wayar su, ba ku dinga sakawa a cikin shafukan ku ba, waɗanda ba su da alaƙa da abin masu dinga kallo. Ita dai Maryam Yahaya ana ganin cewa ita Momee Gombe dakatar da ita aka yi take, amma ita kuma Maryam Yahaya gayyata ta aka yi ta yi bayani akan waɗannan hotuna zafafa da take ɗorawa, wanda take ganin kamar abin arziki ne a gurinta. Shugaban hukumar tace fina-finai Abba Almustapha, kamar yadda aka sani, mun sanar a baya cewa mai girma gwamna ya bashi amana, kuma ba zai bari a dinga biɗala ibari ba. Zafafan hotunan da ita jarumar take turawa Maryam Yahaya sun shahara kuma sun wuce gona da iri. Idan masu kallo ba su manta ba, an dakatar da jarumai da dama a baya, wanda kuma ba a kansu aka fara ba, amma ana ganin bambanci tsakanin Maryam Yahaya da ita Momi Gomban, saboda ita Momee Gombe da take aka ce an dakatar da ita, ba cewa aka yi ana gayyatar ta hukumar sanso ba, wanda idan kaga hukumar ta yi irin wannan to ta yi bibiya ne game da abubuwa, ko kuma an taɓa maka hukunci tsakanin kai da su cewa kada a sake, ko an yi jan kunne, idan ka ƙara take za a iya jin sanarwa ta dakatarwa. Amma ita kuma Maryam Yahaya sun gayyace ta ne su nuna wa'annan hotunan da take yi, za su nuna mata su ga suna da su a kwamfuta. Kuma ko da Maryam Yahaya ta goge waɗannan hotuna da take gani a cikin shafukanta, sun riga sun shiga wasu shafuka wanda ba za ta goge su ba. Hukumar sanso, ma'ana hukumar tace fina-finai, za ta zauna za ta yi mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Za ta iya kasancewa a yi mata jan kunne idan wannan shine karo na farko. Ana ganin ma shine dalilin da ya sa aka kira ta ba tare da an ji sanarwar dakatarwa akan nata ba. Idan suka yarjejeniya da ita ta sa hannu, waɗannan hotunan ba za ta ƙara yaɗa irinsu ba. To kuma daga nan abin da zai sake biyo ba idan ta sake, za a iya ganin matakin kora. Ita kuma Momi Gomban dakatarwa an dakatar da ita, sannan kuma dakatarwa zai shafi duk wasu fina-finai da take fitowa a ciki wanda al'umma suke kallo. Daraktoci da furodusoshi da masu hannu da fina-finan ba damar su ƙara kiran Momee Gombe da sunan ci gaba da fina-finai da ita, har sai waccan hukumar ta dawo da ita kan aiki. Kamar dai za a gayyace ta ne cikin ofis ɗin, ma'ana abin da yake sa jaruman da dama suke irin wannan shiga mota ce take ɗaukar hankalinsu, kuma a nan ake samun motocin kamar yadda masu faɗa suka faɗa. Ita ma Maryam Yahaya ana ganin cewa motoci suna ɗaya daga cikin abin da ke ɗaukar hankalin jaruman. Idan aka ce wannan jaruma da aka takatar Momee Gombe an kira ta, an kira daraktoci waɗanda suke ganin za su yi asarar fina-finansu waɗanda masu dogon zango da ake haskawa, aka yarjejeniya da ita, za su iya barin ta dawo kan aiki. Idan kuma abin ya kai matsayin kora, ana ganin lalle lalle sai an kore ta. Kuma idan aka kore ta, daraktoci ba za su iya dawowa su ci gaba da aiki da ita a cikin fina-finansu ba, sai dai a yi abin da Aminu Saira ya yi lokacin da wata jaruma ta bijirewa kamfaninsa kuma ta bijire da fim ɗinsa mai dogon zango, wato Nafisa Abdullahi. Kamar yadda aka sani, Nafisa Abdullahi tana fitowa a cikin fina-finai na fin Hausa, kuma ta bayyana a cikin wannan fim ɗin da ta riƙe masa wuya ba yadda za a yi. Dan Allah kalli irin wannan shiga da jaruman nan suke bayyanawa da tsiraici wanda baya dacewa. Muna kan magana abin da ya faru da Nafisa Abdullahi, wanda suke ganin kyashi ne da ita da Nuhu Abdullahi suka yi wa Malam Aminu Saira, suka daina bayyana a cikin fim ɗinsa, wanda kuma Malam Aminu Saira ya juyar da fim ɗin zuwa wasu jaruman ba su ba, wanda kuma a daina kallon labari na ba har yanzu. To ana ganin abin da zai faru da ita jarumar Momee Gombe kenan idan dai ba a daidaita da tsakanin hukumar tace fina-finai da daraktoci da ita kanta Momin ta yi alkawarin cewa ba za ta sake yaɗa irin waɗannan hotunan ba. To abin da zai kai mataki na biyu shine kora. To dama matakin guda uku ne: za a iya gayyatar ka ka je ka amsa wasu bayanai, za kuma a iya dakatar da kai nan take idan an ka taɓa yin hakan, idan kuma matakin kora ne za a kore ka nan.